To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Umar NS Jigiriya. Wato ana nufin Umar Muhammad Sani Jigiriya. Yawwa, to sunana kenan.
Wane ne Umar Muhammad Sani Jigiriya a masana'antar shirya fina-finai ta Kano?
To, ni a masana'antar shirya fina-finai ta Kano da yake a wannan ɓangaren ka tambaye ni, ni jarumi ne kuma producer, executive producer, kuma director, kuma marubuci. Yauwa, sannan kuma ina ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar jarumai ta Kannywood gabaki ɗaya.
Shekara nawa Umar ya kwashe a masana'antar shirya fina-finai ta Kano?
To, na shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekara ta 1994. Kaga kenan in ka lissafa ina da shekara akalla 28 ko 29. Don lokacin da na shigo, producers cikinta da daraktocin da komai wanda dai suke cikin Kannywood, in ba ma'aikatan gidan talabijin da ka je ka ɗauko ba, ba su kai 10 ba. Sannan kuma lokacin da na shigo, fina-finan da aka yi ma a Kannywood ɗin gabaki ɗayansu, ina jin fina-finan nan dai ba lallai ne su kai 50 ba. Yawwa, sannan kuma a lokacin nan su kansu jaruman sannan na shigo Kannywood ba su da yawa. Na zo dai na da manya yayyenmu na wannan lokacin da kuma iyayenmu wanda yake su sun daɗe suna fafatawa amma a gidan talabijin. To shine. So kuma ni dama kafin nan ina sana'ata ta kasuwancin littattafai da stationaries, sannan kuma ni ɗan jarida ne.
Kafin mu koma ga rayuwarka ta bayan fage ba harkar fina-finai ba. A waɗannan shekaru da ka kwashe kana fim, wanne fim ka fara gudanarwa a rayuwarka ta masana'antar shirya fina-finai ta Kano?
Fim ɗin da na fara yi a rayuwata, Ɓaramɓarama sunansa. Shi kuma Ɓaramɓarama na yi shi ne a shekara ta 1994 na yi shi. Don na shigo na kafin na fara wannan, a wannan lokacin ne na fara fim. Amma kafin fa wannan shekarun, karka ce wai iya shekarun nan ne ina yin harkar tiyata. Kafin wannan shekarun, tun 1992 dama ina yin irin stage drama da waye da sauransu, muna zuwa muna yi. Wannan shekarar da na gaya ma 94, shekarar da na fara yin fim ne.
To bayan wannan fina-finai, zuwa yanzu akalla kana da fina-finai guda nawa wanda kai ne ka shirya su, ba wanda wasu suka saka?
Gaskiya ban sani ba, ban sani ba, amma iya fahimta ta da daidai, iya sanin da daidai, sun fi 1,500.
Fina-finan da kai ka shirya?
Eh, wanda ni na shirya su ko na bada kuɗi aka shirya su.
1,500.
Eh, sun fi haka.
Ga cikin wayannan
Dan iya wanda suke da rijista ma, wanda na yi musu rijista da hannuna, sun kai kimanin 1,000 wajen da guda tara. Eh, wanda kawai wannan za a iya ɗauko certificate ɗinsa a ce gashi.
Menene alaƙar Umar MS Jigiriya da marigayi Rabi'u Musa Ɗan?
Abokin sana'a ne, abokin sana'a ne, kuma na tsince shi yana harkarsa ta fim, shi ma ya tsince ni ina harkata ta fim. Lokaci guda na tashi na je Wudil, na ce ina so na shirya fim, shi zai fito min a matsayin jarumi. Sunan fim ɗin Kwaɗayi Mabuɗin Wahala. A shekara ta 1995, bayan na gwada wa'yansu fina-finai, na ce zan yi fim da shi. To kaji yadda aka yi muka alaƙantu. Tun daga nan sai muka saba, sai muka ci gaba da yin harka. Mun yi shekara kimanin 20 da shi ko 20 ba ɗaya muna harkar fim masana'antar Kano da shi, sai Allah ya masa rasuwa. Kaji alaƙata da shi.
A waɗannan shekaru kusan 28 da ka kwashe a masana'antar shirya fina-finai ta Kano, wani nasarori aka samu a rayuwa?
Alhamdulillah, an samu nasarori, an mallaki abin da ba a san za a mallaka ba, kuma an je an yi suna, an je gurin da ba a san za a je ba, kuma an ƙara ilimi. Kuma a cikin wannan masana'antar ta Kannywood, a cikinta na samu kuɗi, na biya kuɗin karatu na, na ƙaro karatu, na biya kuɗin 'ya'yana sun yi karatu, wanda 'ya'yana yanzu haka ina da guda biyu sun gama jami'a, ina da sauran wayansu suna jami'ar, wayansu suna sakandare, kuma duk masana'antar ce. Kuma yanzu haka zancen da nake maka, ina da mata na guda biyu, Kuma ina da iyalai waɗanda suke ci da sha a gidana sama da guda 20. Kaga ai shi ma nasara ce. Kuma ban taɓa zuwa na ce wani ya bani abin da zan ciyar da su ba. Ni nake ciyar da kayana, kuma duk masana'antar ce da kuma wasu 'yan harkokina na kasuwanci da harkar dai media ce.
Misali, tun da ka zo ga wannan batu, akwai wani faifan bidiyon ka da aka gani yana yawo a kafafen sada zumunta wanda yake nuna wani matsala taku ta cikin gida ta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Wasu ma na ganin cewa wai kamar ka kwayewa sana'ar taku baya a cikin jama'a. Ban san me za ka iya cewa dangane da wannan batu ba.
To, haka suke gani. Ka san mutane iri-iri ne. Akwai wayanda suke son ka, akwai wayanda ba sa son ka, ba sa ƙin ka, akwai kuma wanda ƙin ka ma suke. Dole kuma ya kai haƙuri ka zauna da wannan mutanen kashi uku. To, wayanda suke son ka, idan suka ga abu za su ce ko da ka yi daidai, wa'insu su ma sun kasu kashi biyu, ko da ba akan daidai kake ba za su ce lalle lalle suna goyon bayan ka a haka ka yi daidai. Idan kuma ba akan daidai, akwai wa'inda kuma ɗaya kashin wanda in ba akan daidai suke ba su ce eh, muna son sa, amma kuma wannan abin yayi kuskure, sai su neme ka su ji dalilin da yasa kai wannan abin. To, wa'inda ba sa son ka, ba sa ƙin ka, in suka ji kayi irin wannan su ma ko buris ko burabis. Sannan kuma akwai wanda sun tsane ka dama, idan suka ji irin wannan ya su ɗauki wannan gabar ya a ta yama ɗiɗi ya wata fata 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 ya ma ya ma ya wani kaza wani kaza kaca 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 kaca. To, ka ji abin yadda yake. Saboda haka abu ne wanda yake na yi na ta lafiya lau, successfully ta fito ta shiga inda ya kamata ta shiga. To, wa'insu wanda ba sa so na su kuma he aka yanko, he suka fara ganin ɗan ƙis na wani guri irin tallan hirar, he suka fara amfani da wannan damar wajen cewa ai an yi wa daidai ba, ai menene, ai wane ne da sauransu, wanda dama ni ba na ta su, kuma ba wanda yake biya na albashi a cikinsu, kuma ni ba ma an ruwana da su.
To, daga cikin wannan ukun da ka faɗa, akwai masu son ka, akwai masu ƙin ka, akwai masu maka munafurci. Su waɗanne ne kake ganin cewa wancan kalamai naka sun doshi abin da su suke tunanin cewa ka yi shi ba daidai ba?
Eh, to ai shi mai son ka na gaya ma ɗauko bidiyon zai su ma, kuma masu ƙin na ina ba su shawara su je su ɗauko bidiyon, saboda kar su je su shiga wuta a banza. Za su yi ta zargi na, su yi ta zargi na, in ban yafe musu ba Allah ya kama su da wannan laifin, su je su faɗa jahannama. To, saboda haka ya kamata su ɗauko bidiyon su fara saurara tun farko a ƙarshe. Hira ce ta awa 1.5, ka je ka ci minti 2 a cikinta, kuma ka yi amfani da wannan minti 2n ka zo kana ta gunaguni. To wallahi ni ko buris ko burabis ko kuma magana ta akan haka take, kuma na faɗa kuma na ƙara na faɗa.
Wai me kace ne a cikin magana?
Wanda yake so ya ji abin da na ce ya je ya nema, tana na tana yawo a social media.
Wai wanda bai ga wancan ba, in ya ga wannan sai ya maka adalci akan abin da ka faɗa.
Eh, to ai na riga na faɗa a can, kuma in an lada ne a wancan na samu, to na samu sau ɗaya. In alhaki ne ma dai na samu sau ɗaya, Allah ya yafe mana.
To, Umar, mu dawo bayan fage na banda masana'antar shirya fina-finai. Mutane da yawa suna kallon ku, abin da suke gani a masana'anta, abin da kuke fitowa a fina-finai, da shi suke muku alƙalanci, haka kuke gudanar da rayuwarku ta zahiri. A rayuwarka ta bayan fage, ya Umar yake gudanar da rayuwarsa?
Rayuwa ta ina gudanar da ita ne yadda abubuwan nan da ka faɗa, kuma ina yin su normal yadda kowa yake yin rayuwarsa. Ban ma fiye yin fim ba gaskiya. Yawanci fim lafiya ne idan ta kama na taso ya taso, kuma sau da yawa ma to ni ba ma yake ba wani to ya mutane ɗaya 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 kun ɗaya. Fim ɗin da nake ba wani da yawa ba ne sosai, kuma alhamdulillahi ni ba da fim na dogara ba, amma kuma fim shine mafi girman sana'ata. Abin da ya sa na ce ba da fim na dogara ba, kar a ƙara zuwa a kuma min wata fassarar. Ba da yin fim a kira ni in yi acting na dogara ba, amma fim shine babbar sana'ata. Saboda me? Saboda ni kuɗi na nake zubawa na yi, ko kuma ina da fina-finai da nake ba da hayarsu har yanzu a gidajen talabijin, kuma wannan wa'anda nake ba da hayarsu ina karɓar kuɗin in yi amfani da su har yanzu. Shi fim kamar gidan haya ne. Yawwa, to shine ina yi, kuma ina harka ta social media, kuma ana kira na ina yin harkar talla.
Musamman ma harkar tallan na fi ma morarta.
Batu na ɓangaren siyasa.
Siyasa muna taɓawa, muna taɓa abin da za mu iya, amma ba siyasa ta cin mutuncin wanda ba ka san sa ba ko wanda ba ka yin sa, saboda ko banza addini ya haɗa, al'ada ta haɗa, gari ya haɗa, kishin ƙasa ya haɗa iri ɗaya. Amma siyasa muna yi, alhamdulillah.
To a ƙarshe Umar, idan aka ce a matsayin ku na wanda kuka jima a cikin wannan sana'a, wacce shawara kake da ita wadda kake gani idan ka faɗe ta za ta iya kawo bayuwar a samu canji a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda za ku kawo ci gaba yadda za ku dinga gogayya da abokan sana'ar ku na kudancin ƙasar nan?
Canji ko ci gaba?
Ci gaba.
Yawa, ci gaba. In magana ci gaba kake yi, kullum aya kai ake. Za ga cewa tun ana yin shooting da yanzu kai kanka wannan kyamara ta hannunka ta kafaɗa za ka zo da ita. To ai kaga shi ma wannan ci gaba ne. Kuma yanzu ana ci gaba, kowa yana gane meye ma matsayinsa. Da za ga cewa producer ya haɗa aikin continuity, ya haɗa aikin waye, ya haɗa aikin waye shi kaɗai. Saboda haka sai a ta samun matsaloli da gyare-gyare da menene da sauransu. To amma yanzu kowa ya san matsayinsa. Ka san cewa in za ka yi fim ba kai kaɗai za ka ɗauki gaɓaran yi ba, dole ne za ka yi ka ɗauko kowa, ka ɗauko producer, ka ɗauko cameraman, ka ɗauko director, ka ɗauko shi ma kanshi marubucin ƙila ya zo gurin, ka ɗauki continuity, ka ɗauki mai make up, ka ɗauki mai haska fitila, ka ɗauki mai wato kula da generator, ka ɗauki mai kula da abincin wa'anda za su ci a wurin, ka kula kuma da ka ɗauki kuma sauran mutane wanda za su kula da kai kawo kai, hatta dandalin wanda zai tsara, wato set designer kenan, daban yake. Za ka samu cewa yanzu ko a manyan manyan project haka za ga unguwa, misali sunan unguwar nan ɗan dalama, sai ka gani an canja sunan unguwar, an saka unguwar da take cikin sunan fim ɗin. An yi printing ɗin wannan lambobin da an sassaka akan kowace ƙofar gida za a shooting. Za ka ga unguwar ma ta canja kamar unguwar da gaske ne cikin wannan fim ɗin ne. To kaga ai shi ma wannan ci gaba ne. Sannan abu na gaba kuma za ga cewa irin hanyoyin kasuwancinsa mu shi ne yanzu muke ganin za mu ɗaga. To kuma shi ya kamata a ce manazarta, akwai manazarta ɓangaren kasuwanci, marketing, su ne yanzu wanda ya kamata su duba mana su gano me ya kamata ya raya a ɗaga harkar kasuwancin fim ɗin, ya kasance an samu nasarar samun kuɗi fiye da yadda ake samun don fim ne da kuɗi. Sannan kuma sai gwamnati ya kamata ta ba da irin koda soft loan ɗin nan, wato bashi mara ruwa ko kuma bashi wanda za a daɗe ba a tambaya ba, domin 'yan fim ɗin su samu su shirya fina-finai manya-manya wanda ya daidai da ra'ayin gwamnati, daidai da ra'ayin al'ada, da kuma tallata wasu abubuwa na gwamnati. In na ce tallata wasu abubuwa na gwamnati, ba ina nufin wai a tallata takarar shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko ciyaman ba, ba wannan nake nufi ba. Ina nufin yanzu kamar misali a tallata aikin 'yan kwana-kwana, wato fire service, a tallata aikin 'yan sanda, a nuna kuma ya cewa akwai tsaro, a saka wa waɗanda suke kawo barazanar tsaro tsoro a zuciyarsu, a tallata aikin soja, a tallata aikin kwastam da sauran dai waɗanda suke ya kamata a ce gwamnati tana so mutane su san aikinsu, su san kuma menene. Sannan a tallata dokar ita kanta dokar da ta kafa ƙasar da dokokin da suke cikin kundin tsarin mulkin ƙasar da sauransu.
And now.
Da za ka fara rayuwa mai kyau.
Wani bayani da za ka yi masu sauraron mu da
Zaren mu mun warwaro, sakar mu mun yunkuro, Allah mamallaki na da ni kai